Ba. Da kake magana adawa a PDP, yo wake shi wa ke sa shi cikin lissafi a cikin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kankiya?
Sanatan kuma yana cikin jam'iyya da aka cewa.
Ai ko da ya shiga bai anshi receipt ɗin shiga jam'iyya ba, kuma da ya shiga bai san exco ɗinta ba.
Takara ya
Ko wannan takara kawai ta ce ka rasa aikin yi ka tafi neman aiki. Su kuma ba su da gatanci, suna ganin ka zo da ɗan abin hannunka suka ce zo ka yi. Ai ba cancanta ba ce. Inda ta cancanta, kamata ya gina siyasai, ya zauna ya gina siyasai. Duk rashin imanin mutum a wannan shekarar da muka cike, watan azumin da ya gabata, so billahi zan wasu mutum bai arzikin shi bai da amfani in bai zai taimaki al'umma ba. Kamar shi da ya bar sanata ƙasa da wata 8 ko 9 aka zo aka yi azumi, ko abin da bai so bai kawo ya ba al'umma ba. To siyasa kenan. Shi wanda suke ganin bai isa ba, mai girma tsohon sanata Yakubu Lado Dan Marke sama da miliyan 360 ya kashe a nan jihar Katsina. Mutane duk inda ka je, masallatai da sauransu, including mu da yake adawa da mu, addu'a muke mashi da fatan Allah ya saka mashi da alheri.
Ba ganin suna yi mashi taron dangi za su ashi jam'iyya daga hannu?
To wani taron dangi wanda ke tare da Allah? Taron dangi me zai mashi? Mutumin nan shine masallaci, shine asibiti, shine marayu, ba inda bai taimako. Ku ko kun tattara abun ku kun tai daga gusa 'ya'yanku. To su wa'annan bayan Allah da suke mashi addu'a kan ranar Allah ba zai anshi addu'a ba. Ka kyala wannan magana, Allah bai kai dai Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Abinda muke tunani, Ahmadu Babba a matsayin shi na dan uwanmu ya dawo inda aka san shi, inda yake da mutunci, domin can dai wallahi ba san shi ba, kuma ba zai mutunci. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Jama'a, assalamu alaikum. A da farko dai muna wa Allah subhanahu wataala godiya da ya ba mu dama muka sake samun nasara karo na uku, wanda yanzu muna cikin shekara ɗaya, ko kuma in ce mun cika shekara ɗaya a matsayin sabon wakilcin da muke a ƙaramar hukumar Kankiya, wanda wannan tambaya ya zama wajibi a ce wasu ne suka amsa ta, amma dai kasancewa da ni ka tambaya, to zan ari bakin wasu in ci musu albasa, ko kuma in ɗan yi wani tambihi wanda ƙila wanda ya mance ya tuna, wanda kuma ya sani ya ƙara jaddadawa ga wannan al'amari. A wakilci mu ko wakilci na ƙaramar hukumar Kankiya a wannan karan, idan ba za ka iya mantawa, bara da Allah ya ba mu nasara mun yi hira da ku, wanda kuka tambaye ni cewa wani irin albishir zan ba mutanen ƙaramar hukumar Kankiya, da na muku bayanin cewa albishir dai ina son mutanen ƙaramar hukumar Kankiya su sani abinda duk muka yi na alheri, idan Allah ya sake ba mu dama, wannan damar da muka samu za mu ninka. Dalili kuwa, saboda duk wani abu da muke da shi na buƙata ta ɗan adam, Allah subhanahu ta'ala ya hore mana mun same shi. To ya zama wajibi mu tsaya mu kyautata, mu taimaka ma al'umma gwargwadon abin da muke iya gwargwada musu. So kafin in tafi kai tsaye akan irin abubuwan da na yi, Bahaushe ya ce sarki goma zamani goma. Allah ya kawo mu lokacin da Malam Dikko Umar Radda, His Excellency Executive Governor na Katsina State, shi ke shugabancin jihar Katsina. A jama'a za su sani da yawa, Allah cikin ikon shi da hikimar shi ya zo da tsare-tsare masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su taɓa zukatan talaka da yawa, wanda dama a matsayinmu na wakilai shine mu ba shi goyon baya ya aiwatar da ayyuka na alkhairi waɗanda za su taɓa zukatan mutane. Sanin kowa ne mun yi bakin abin da muke iya yi na wajen gabatar da dokoki masu matuƙar muhimmanci wanda za su taɓa rayuwar mutane. Sannan sanin kowa ne ya zo ya gabatar da kasafin kuɗi wanda muka amince mashi, ya sassanya abubuwa na alheri wanda duk jihar Katsina kowa ya shaida. Da za ku iya tunawa, a cikin watan azumi kaɗai ayyuka na alheri iri-iri wanda mai girma gwamna ya yi a jihar Katsina sun ishi al'ummar jihar Katsina su gode mashi kuma su yarda da cewa yana tare da su. Wannan shine karo na farko da gwamnatin jihar Katsina ta dubi halin da jama'a suke ciki, ta je ta sayo hatsi na biliyoyin kuɗi, aka kasa kuɗin shi uku, aka saida ma al'umma kaso ɗaya, wanda wannan abun ba ƙaramin tasiri ya yi ba. Wannan shine karo na farko wanda gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki cikin mazaɓu 361 da ke gare mu, duk ranar duniya cikin watan azumi za a ciyar da aƙalla mutum 200. Wannan ku ganau ne ba jiyau ba. Wannan shine karo na farko wanda aka zaluko talakawa masu matsananciyar buƙata, aka ba su buhunan shinkafa da kuɗin cefane naira 5,000 5,000. Wannan shine karo na farko wanda ba ƙaramin abin alfahari ba ne. A taƙaice, ina son in yi ma al'ummar jihar Katsina albishir, musamman manoma. Bayan mai girma tsohon gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya gama Lokacin da muka tsinci kanmu cikin wani yanayi na ƙarancin tattalin arziki, an shekara kusan 5 ko 6 ba tare da an ba su takin noma ba. So wannan karo mai girma gwamna ya sayo taki na manyan kuɗaɗe wanda za a raba su kowace mazaɓa a jihar Katsina. Sannan za a tallafa ma manya-manyan manoma don a inganta aikin noma, a samar da abinci ingantacce wanda zai ciyar da al'umma su amfana, su ci moriyar abu. A ɓangare na, kamar yadda ka sani, mu dama namu wakilci. So alhamdulillah, mai girma gwamna ya bamu haɗin kai, inda ya bamu dama muka ba da wuraren da za a aiwatar da aikace-aikace, imma ko ka gina kwalbati, ko ka sa wuta, ko kuma ka kawo ginin makaranta, wa'anda a cikin wannan shekara Allah ya bani dama mun yi siting project manya-manya guda uku. Akwai aikin wuta da aka yi ƙauyen Dawa, akwai wanda kuma one block two classroom da aka yi a cikin ɗan Isa Community Secondary School da ke Rimaye, sannan akwai wata ƙatuwar gada da aka yi a mazaɓar Tsamagan Matinjum. Wannan duk amincewa ce ta mai girma gwamna don mu ma mu samu abin nunawa. Sannan a ɓangare na, ba ni son a ce na ba da labari, amma dai aƙalla ba ƙasar ba, a cikin abin da muka yi daga bara zuwa bana na tallafawa mutane da jali, aƙalla ina da record sama da kuɗi da ba su gaza ma naira miliyan 20 ba da na ba mutane da sunan rance jali, banda wanda ba su na kyauta, wanda da ban yi haka ba. Sannan akwai kuma ƙungiya ta Magin Foundation, gidauniya wadda take gabatar da tallafi duk watan azumi. Bana ma mun yi, mun ƙara adadin, an ciyar da mutane, an ba su sutura, an ba su kuɗin cefane. Sannan wannan karo ne na farko wanda na ɗauki kuɗi, zunzurutun kuɗi sama da naira miliyan 17, wanda ko mutum ne sun ɗin miliyan 14,800 da wani abu da aka raba wa al'umma a cikin watan azumi don su yi cefane. So kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce. A ɓangaren gabatar da ƙuduri, na gabatar da ƙuduri na ganin cewa an maida tsohuwar makarantar 'yan mata ta garin Kankiya a mazauninta na makarantar kwana, saboda la'akari da yadda aka kakkashe wasu makarantun kwana saboda fama da muke da insecurity. Ita an yi sa'a tana cikin gari, ƙwaryar gari, wanda insha Allah babu wani abin da ke iya faruwa gare ta. Na gabatar da ƙuduri na a total renovation na makarantar da ke garin Rimaye, Rimaye Day Secondary School, wanda san insha Allah nan ba daɗewa ba za ka ga aikace-aikace sun kankama. Sannan na gabatar da ƙuduri a ganin gwamnati ta kawo ɗauki ga makaranta ta Ja da Yelo domin a zagaye ta, a ƙara mata wajen kayayyakin kayan aiki, kuma an yi. Na gabatar da ƙuduri don ganin cewa makarantar Suleiman Gaci Primary School wadda ke Gaci tana ɗaya daga cikin makaranta ta biyu ko ta uku ta kowace population, amma kuma tana da ƙarancin azuzuwa. Ita ma wannan san bi iznillahi wa'annan abubuwan suna nan za a aiwatar da su. Sannan na gabatar da ƙuduri na ganin cewa an yi makarantar je ka dawo a cikin garin Gajam, wadda ita ma insha Allahu za a yi ta. Sannan muna nan muna ƙoƙari mu tabbatar da cewa an yi dokoki masu matuƙar tasiri waɗanda su taimaka ma al'ummar jihar Katsina, wa'anda wasu an yi su, wasu kuma insha Allahu za a yi su nan ba da daɗewa ba.
A ɓangaren tsaro, idan muka dubi ɓangaren tsaro, wanda jihar Katsina na cikin jihohi a arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma, da take fama da matsalolin tsaro, wani irin nasarori aka samu a ƙaramar hukumar Kankiya a ɓangaren tsaro?
To alhamdulillahi, da farko dai muna addu'a kuma muna jajanta ma al'umma na jihar Katsina gabaki ɗaya, saboda ibtila'in da muka samu kanmu na rashin tsaro, wanda wannan rashin tsaron ya shahi ka jihohin North West ne gabaki ɗaya. A gaskiya mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya cancanci yabo 100%. Don to be honest and sincere, wallahi ni ban taɓa ganin jajirtaccen namiji wanda ya saki rayuwar shi da lokacin shi da arzikin shi don ganin cewa ya magance matsalolin da ke addaban mutanen shi irin mai girma gwamna ba. So a gaskiya mu ma a ƙaramar hukumar Kankiya, Allah ya sani, ƙarƙashin jagorancin Honorable Musa Mai Kuɗi, chairman ɗinmu, ya yi bakin iyawar shi ganin cewa duk inda wata maskila ko kuma wata matsala ta tsaro take, an yi tackling ɗinta. In taƙaice maka labari, ni a gari na Rimaye, akwai lokacin da bandit suka shigo wanda suka ɗauki wani ɗan uwana kuma yayana, Alhaji Hamisu Abu Kuntuni. Radda suka wuce ta ƙofar gidana suka bi. Labari yana ba labarin sun yi mutum 20, ni dai ban gansu ba kuma ina cikin gida. Amma Allah cikin iyawar shi, Ya sa wannan abun ya tsallake. So a nan hitintunu da suka dame mu, sai muka duba muka ga cewa me ke za a yi mu yi tackling ɗin wannan issues ne. In ka ɗauka daga Kankiya zuwa Rimaye, kilomita kusan 25 ne. To duk lokacin da wani tashin hankali da taso na tsaro, highest ka ce zaka kira DPO, DPO kan ya zo nan, duk ɓannar da za a yi ta an ƙare. Daga Kankiya, so baka da sauran divisional police headquarter sai ka je Musawa, wanda kilomita kusan 50 ne tsakanin. Sannan sai dai ko ka je Kusada. To Kusada nisan ta tsakaninta da Kankiya da Rimaye da Jikanshi da Marban Musa da Garu da 'Yar Kanya da 'Yar Gajam, duk nisan ya kai kilomita kusan 50. So wannan fitina ta sa muka je muka samu a lokacin nan mai girma minista na yanzu yana Federal Mortgage Bank, muka koka mashi cewa a tallafa mana wajen tsaro. Wallahi ni da shi ya ɗauke ni muka je har gaban IG, Inspector General of Police, ya koka mashi kuma ya bashi irin wannan labarin da na baka farometer ɗin. Ya ce mashi, "To MD, mu da yanzu bamu da provision na gina police station kowane iri, amma in za ka gina, so ku te ku je ku gina, za mu ba ku personnel." Daga nan aka turo ni wajen Commissioner of Police na jihar Katsina. Na zo na same shi, ya haɗa ni da OC ɗinsu, muka tafi, aka je aka nuna wuri, aka zo da zane na gina wannan abun. Mai girma Ahmad Musa Ɗangiwa da mutanen ƙauyen Rimaye da sauransu masu arzikan mu suka fara gini. Tafiya ta yi tafiya, aka zo aka ci gaba da kamfen, abubuwa suka zo suka tsaye. So da ƙarshe dai in taƙaice maka labari, na rugo na samu mai girma gwamna akan wannan matsalar da kuma tabbatar mashi da yanayin da muke ciki na tsaro. Maganar da ne mashi, amsa ta cewa, "Honorable, za a yi." In baka labarin, yanzu divisional police headquarter na nan iso kamar kashi 90 cikin 100 an ƙare, wanda kuma ina tabbatar maka in Allah ya kai mu lokacin zaka je ka gani. A duk Katsina State, la fahara, duk Katsina State local government 34 da ke gare mu, da duk inda divisional yake, babu wanda yake da standard da zamani irin wannan divisional police headquarter din. Kaga ko mu mazaɓa ce. So kaga in banda gwamna mutum ne na Allah mai tausaya ma al'ummar shi, sai ya kalli wannan abin ya ga cewa ya za a ɗauki irin wa'annan manyan kuɗi a je a kai su wannan wurin. Amma wallahi haka ya ɗauki kuɗaɗe ya ba ƙaramar hukuma dama a je a ci gaba da gina wannan police station, kuma ya yi mana albishir na cewa za a kawo mana jami'an tsaro isassu, wa'anda idan an kawo jami'an tsaron nan isassu, wa'annan jami'an tsaron za su tallafa ma jami'an tsaron da ke Kankiya da na Kusada da na Musawa da na Matazu. Duk lokacin da aka samu wata miskila, za a yi alerting ɗin saura, a rugo a taho a zo a taimaka. So gaskiya ɓangaren tsaro muna godiya ga mai girma gwamna, muna godiya ga chairman ɗinmu na ƙaramar hukuma, kuma muna godiya ga minista da ya fara wannan abu. Muna godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya da na Katsina State gaba ɗaya irin yadda suka aminta da wannan aiki. Muna addu'a Allah shi ƙara taimakon mai girma gwamna cikin hikimar shi da iyawar shi. Allah ka taimaki mai girma gwamna, duk matsalar tsaron da ke jihar Katsina ta zama ta sanadin shi ta zama tarihi. Na gode.
To na idan muka dawo ɓangaren siyasa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina ta sa ranar zaɓen ƙananan hukumomi, wanda ya zuwa yanzu ma har ya kasance jam'iyyu na adawa da ita jam'iyya mai mulki, jam'iyya ka kenan ta APC, sun gama zaɓen cikin gida, wato zaɓen fidda gwani, sun tura sunayen 'yan takara ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina. A kasancewa ka hito daga ƙaramar hukumar Kankiya, kuma ƙaramar hukumar Kankiya kuna da wani jigo na adawa, shin ba ku da fargabar shiga wannan babban zaɓe da za a yi ranar 15 ga watan 2 na shekara mai kama ta 2020?
So ni ina ganin kai dai kai ka san jigon, amma ni a Kankiya Local Government ban san akwai sauran PDP ba. Dalili kuwa, wa ma ne jigon? Ana jigo.
Tsohon sanata ko?
A to ai kana zama shugaba da lokacin da kake jibanta al'amarin su. Yanzu kai daga da aka da Ahmad Babba ya bar nan kasai, kana iya bada labarin shigowar shi da a jihar Katsina sau biyar da sunan ya an hana mutane?
Yana ta tarurruka kala kala.
Tarurruka a ina?
A gidan shi.
Wane gidan? Nan Katsina?
Nan kenan.
So mu dai na ganin Kankiya dai an yi rashe-rashe babu iyaka, wa'anda da yawa daga cikin wa'anda suka rasu ɗin nan yan uwan shi ne, dangin shi ne, aminan shi ne, ba mu ga ƙiyar shi ba, babu inda ya je. Ka ɗauka kamar ni gari na Rimaye, nan ne second home ɗin shi, ko in ce first home ɗin shi, saboda bai da confident fiye da nan. Akwai abokina Alhaji Dan Juma Mamman Rimaye, babban wansa ya rasu, kusan kwana 10 ana zaman makoki, ban ji ƙiyar shi, ban ji an ce ya zo ba. Wanda kawai in har bai zo ma Dan Juma gaisuwa ba, to a jihar Katsina ban san wanda ya rage zai je ma gaisuwa ba. To haka ka ɗauka wannan shi, sai dai mu ce Allah ya sauke, dan dan uwanmu ne, ba masu muguwar fata ba, amma maganar siyasa bai san layin da ake ba. Da kake magana adawa a PDP, Yo wake shi wa ke sa shi cikin lissafi a cikin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kankiya?
Sanatan kuma yana cikin jam'iyya da aka cewa.
Ai ko da ya shiga bai anshi receipt ɗin shiga jam'iyya ba, kuma da ya shiga bai san exco ɗinta ba.
Takara ya
Ko wannan takara kawai ta ce ka rasa aikin yi ka tafi neman aiki, su kuma ba su da gatanci, suna ganin ka zo da ɗan abin hannunka suka ce zo ka yi. Ai ba cancanta ba ce. Inda ta cancanta, kamata ya gina siyasai, ya zauna ya gina siyasai. Duk rashin imanin mutum a wannan shekarar da muka cike, watan azumin da ya gabata, so billahi zan wasu mutum bai arzikin shi bai da amfani in bai zai taimaki al'umma ba. Kamar shi da ya bar sanata ƙasa da wata 8 ko 9 aka zo aka yi azumi, ko abin da bai so bai kawo ya ba al'umma ba. To siyasa kenan. Shi wanda suke gani bai isa ba, mai girma tsohon sanata Yakubu Lado Dan Marke sama da miliyan 360 ya kashe a nan jihar Katsina. Mutane duk inda ka je, masallatai da sauransu, including mu da yake adawa da mu, addu'a muke mashi da fatan Allah ya saka mashi da alheri.
Ba ganin suna yi mashi taron dangi za su anshi jam'iyyar daga hannu?
To wani taron dangi wanda ke tare da Allah? Taron dangi me zai mashi? Mutumin nan shine masallaci, shine asibiti, shine marayu, ba inda bai taimako. Ku ko kun tattara abun ku kun tai daga gusa 'ya'yanku. To su wa'annan bayan Allah da suke mashi addu'a kan Allah ba zai anshi addu'a ba? Ka kyala wannan magana, Allah bai kai dai Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Abinda muke tunani, Ahmadu Babba a matsayin shi na dan uwanmu ya dawo inda aka san shi, inda yake da mutunci, domin can dai wallahi ba san shi ba, kuma ba zai mutunci.
Mutum ya sanata wajen shekara 5 ko 6 a ce baya da magoya baya.
Yana da su, amma a wace jam'iyya? Ai yanzu Kankiya akwai exco na PDP tun daga ward zuwa local government. Ka gaya mun mutum ɗaya wanda cikin yaran Ahmadu Babba ne da ya zama chairman na ward ko ya zama chairman na local government, kwara ɗaya. Amma mu duk yaran shi ne a da, kuma ko gobe in tare muke da shi muna iya mashi abin da ke akwai. In ya kuskure mu ce ya gyara. Amma dai a can wallahi labari ne, kada ma kasa cikin labari.
Yanzu ba ku da fargaba kasancewar shi yana adawa daga karamar hukumar da
Kai kawai me ya same ka? Lokacin da yana mulkin ba mai fargaba da shi ba sai yanzu. Akwai abin hannun a wurin shi, akwai mulkin, akwai izza, ga jami'an tsaro na biye da shi, wanda yanzu ko da civil defense bi shi muna iya cewa ka bar wurin nan ko ranka ya ɓaci. To na fargaba za mu in yana iya ga hili ga mai dogo doki, su canza sunan dan takarar chairman din nasu su bashi, ka ga yadda za mu yi da shi. Babu wannan magana alaji. Gidan shi gidan APC ne, in ya ga dama ya dawo, mu nashi ne, mu zauna mu ci gaba da hidima. Amma PDP bata san shi ba kuma ba za ta yi da shi ba.
Har takarar da ya cikin ta bata san shi ba.
Ai ka san da aka yi takarar, na gaya maka. Ai rashin uwa ne aka yi uwar ɗaki. To yanzu uwar shi kuma wadda ke nan tana nan gindin murhu, in ya ga dama sai ci tuwon shi da nama da miya. Amma a can labari ne.
Yanzu ya dawo lafiya ne za ku tafi tare?
Wallahi tallahi lahiya lau. Ai siyasa ce. Ko da lokaci kana iya kuskure, kana iya gyarawa. Wani lokacin in kai kuskuren ma ba sai an gaya maka ba, duniya za ta gaya maka. Yanzu na tabbata har ga Allah duniya ta gama mai karatu duka. In ka ga wani abu wanda bai ɗauka ba, to shedan ne. Amma duniya ta karanta mai gaskiya, ta tabbatar mashi da yadda ya kamata ya yi. In ka ga ya ƙi amfani da wannan damar, wallahi tallahi ba shedan ne.
Wani kira ke gare ka ko shawara gare shi?
To shawara ta ga mai girma tsohon sanatan mu, mai gida na Ahmad Usman Babba Kaita, da ya dawo cikin jam'iyyar APC, ya taho a kama a taimaki al'umma tare da shi, duba da la'akari da cewa can dai baya da gindin zama. Wannan kuma idan bai ji bari ba zai ji hoho. Nan muka yi maganan da ku, fata na nan da wata 1 ko 2 bayan PDP ta gama congress duka, ka zo mu sake maimaita da kai, ka ji inda aka yi masa masauki.